Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a gaskiya lokaci ya riga ya ja, yanzu akwai buƙata a ce ana kusa da karkarewa ne, tunda yanzu a ƙarfe 10, sai kuma gashi yanzu ne za a fara. Amma alhamdulillah, ta yadda akwai buƙatar yi saurare na hikima da basira a duniyar yan uwa. Malam Yakubu Yahaya baya da buƙatar tafsiri, saboda ni na san cewa tun shekara 40 baya, duk wannan kusan 70% ko 80% wanda ya fahimci haka ya ji muryar malam ne. Sai aka muryar Malam Yakubu ne ci, sai da kaga ganiyun an ta'rif. Sannan wanda suke bibiyan media sukan ji karatuka a kowane sati, a kusan kowace rana, da program daban-daban, da karatu ranar Juma'a. Duk wanda ke bin media, kowanne irin jami'a, gashi nan kullum muna kulle wani za ka sauƙi wani zo ma kana iya bi live kai tsaye. Muna iya cewa a nan garin ne ya zama bako, mana tun da wannan shine zuwan sa na farko, amma muryarsa ba bakuwa ba ce a garin nan da ma duniya gaba ɗaya. Duk duniyar nan ba muryarsa ba ta zama bakuwa ba, sananniya ne. To kaga ashe akwai buƙatar mu yi sauraro na hikima da basira, saboda mu kwashi wannan tabarruki da baiwa da Allah ya yi mana a wannan dare a yau ɗin nan, saboda kasantuwarsu a muhalli a gurare da daban-daban, wannan baiwa ne. Saboda wanda Allah ta'ala ya ce shi ne, ba yanda za ka yi, ko kana so ko ba ka so, shi ne, saboda yin Allah ne. Yawa, a kamar wata karin abunan da kakata ta yi lokacin da ta zo, sai na ɗau wani abu na bata. Ana cikin wannan wani hali, sai ta ce mun, "Oh, igiyar da Allah ya jika ba ta kushewa." Ni ban taɓa jin wani. Ta ce igiyar da Allah ya jika ba ta bushewa. To kai ka koya igiyar da Allah ya jika kai ko ta bushe. Yawa, to zai naka batun ka ce kaza waye zai naka ba kawai ka sauƙin ka ka sallama. Fatan mu shine Allah ta'ala ya ƙara masu malam lafiya, Allah ya tsawaita rayuwarsu mai albarka, Allah ya sa su ninka rayuwarsu cikin albarka, cikin hidimta ma wannan addini din. Allah ta'ala kada ya gajiyar da su. Allah ya girmama ladan su duniya da lahira. Allah ya saka musu da abin da ba su yi tsammata ba. Allah ya saka musu sama da tunaninsu, duniyarsu da lahiransu. Allah ya albarkaci zuriyarsu. Allah ta'ala ka ban mu tare da su haɗi zuwa ranar kiyama, ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky. A nan nake cewa mu tafi malam da salati mai ƙarfi. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gari na Godiya, haka ne ko? Eh, garin Godiya da kuma kewaye, dukkan wanda suka samu halarta. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa yanzu ne kamata a ce an karkare, amma kuma yanzu ake farawa. Saboda haka ko ma me zan faɗa, program ɗin da gabatar ya ci lokacin da ya kamata a tashi. Saboda haka 'yan kalmomi zan faɗa, mu gaisa da juna a sada zumunci.
Da fatan kuma ya zama insha Allah ba shi ne zuwan ƙarshe a nan ba, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma na ji su duka dai masu gudanarwa suna magana cewa kamar maulidi uku ne aka haɗe waje ɗaya. To, in so samu ne haka ya kamata, domin a wajenmu babu wani abu sunansa ƙaza'i na abin da ya shafi manzan Allah da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa sallam. Kowace rana a wajenmu ya kamata ta zama ranar maulidi ne. Menene ma'anar maulidi? Ma'anar maulidi shine mu tunasar da kawukanmu dangane da wannan rahama da Allah ta'ala ya ba duniya, shine Muhammadu dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mu tunatar da junanmu wane ne wannan manzo, kuma me ya zo yi, kuma me ya aiwatar, me ya bar mana, sannan kuma menene wato ainihin ma'auni na cewa muna riko da abin da ya zo da shi. Wannan muna bukatan wannan. Wannan kusan kullum muke bukatan wannan. Wayannan tambayoyin da na yi, to muna bukatan su kulla yaumin domin mu tafi akan shirya. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, haka Allah ta'ala ya sifanta shi. Kai wannan manzo kana shiryarwa zuwa ga hadda sai da hadda rantsuwa, wa innaka la wawi na rantsuwa da nun na taukidi, wa innaka, sannan kuma da lam al har wa yau. Taukidin nan shi ma matsayin kamar rantsuwa yake. Saboda haka ka iya cewa kamar rantsuwa guda uku Allah ta'ala ya cewa wannan manzon yana shiryewa bisa tafarki miƙaƙƙe. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Saboda haka muna buƙatar mu san menene siratul mustaqim ɗin nan, menene manzon nan ya zo mana da shi, musamman a wannan zamani namu wanda ita duniya musamman ta kafirci. Wannan lasifika me ke damunta ne? Wannan duniya, musamman duniyan nan ta kafirci, irin yadda take yaƙar wannan manzo da saƙonsa da manufofinsa da mabiyansa ta zahiri da ta baɗini. Idan mutum yana bibiya kafafen yaɗa labarai, duk lokacin da za su ambaci wannan manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kafafen yaɗa labarai da na turancinsu da na dukkan yaruka, to ba sa ba manzon Allah matsayin da ya dace da shi. Sukan yi magana akan manzon Allah sama-sama, tun da yake ba sa son a fahimce shi, ba sa son a fahimci wane ne, ba sa son a fahimci me ya zo da shi. Idan kuma za su ambaci mabiyansa, to yanzu ma abin ya canza, ana kallon mabiyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sunansu 'yan ta'adda, ana kallon su a matsayin 'yan ta'adda. Shi kuma addinin ana kallon shi a matsayin addini na tsauri, addini na wuce gona da iri, addini wato masu, akan ce masu tsaurin ra'ayi, masu tsananin ra'ayi. Kai ma yanzu ma har akwai wani abu wanda ake ce ma Islamophobia, wanda yanzu duniya musamman ta Turai take yayi, wato kyamar addinin Musulunci. Duk wani abin da yake da alaka da Musulunci to ana kyamarsa. Duk wani abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to wannan yanayin yana kyamansa. Sannan kuma ka bi social media ka gani, babu wata ikon Allah. Ba ni jin daɗin magana da loudspeaker nan. Kamun a fara komar lafiya lau, amma yana tana ta gardama.
Allah.
Idan mutum yana bin social media, to zai ga irin yadda ake tallata abubuwa wayanda suke wayannan abubuwan kishiyan abin da shi addinin ya zo da shi ne.
Al misali, akwai wasu wani abin ina iya ajiyewa ƙasa? Ina iya ajiye shi? To. Yana ji daga nan amma ko? Yana ji. Idan mutum yana bin social media, to zai ga abubuwa da yawan gaske wayanda wayannan abubuwa sun ci karo da koyarwar da shi manzon ya zo da shi, kuma da gangan ne. Al misali, akwai social media wadda kawai ita ba abin da take yadawa illa fasadi. Kamar misali abin da ya shafi alaƙa tsakanin maza da mata, tsirara da tsiraici da abubuwa waɗanda suke na fitsara da rashin mutunci. Idan mutum ya bi wani ɓangare ɗin kuma zai ga ana koyar da alaƙa tsakanin maza ya junansu, talla ake sosai da bayani da komai da hotuna. Idan mutum ya koma wani ɓangaren kuma sai ya ga kawai shi wannan ana tallan caca ne kawai, caca iri-iri. Wani wuri kuma sai ya ga an zubo kayan shaye-shaye, ana tallan kayan shaye-shaye, ko kuma ana tallan wasu abubuwa wayanda suke aƙidodi, kamar abin da ake ce ma ilhadi, wato inkarin samuwar Allah. Za ga mutane suna tattaunawa akan inkarin wai da gaske ne akwai Allah, shi Allah nan yana nan, me yasa ba a ganin sa, ya akai kaza, ya akai kaza da sauransu. Tashoshi ne na musamman, ba kuma 10 ko 20 ko 100 ko ɗaruruwa ne a cikin social media. In ka koma fada'iyat satellite, su kuma in ka samu receiver guda za ka ga tana ɗauke da tasha kusan 300 da wani abu, kuma kowace tasha akwai saƙon da take isarwa. In kuma kai sa'a da aka ce wannan tashar musulunci ce take isar da saƙon musulunci, to shi kuma musulunci in ka aza shi bisa mizani, to sai ka ga akwai alamar tambaya. In ka aza shi wannan musulunci bisa mizani na menene me annabi ya zo da shi, me ya bar mana, to sai ka ga shi ma yana da alamar tambaya, akwai question mark. Sai ka ce to wannan wani irin zamani ne muke zaune a cikinsa? Wato ana faɗa da musuluncin katatai, ana faɗa da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi katatai. Wannan fada'iyat din kuma suna nan, abin da ke sararin samaniyar nan na satellite, to in ka ce ya fi 1000 satellite, tashoshi sun fi 1000 da harsuna daban-daban da yare daban-daban. Wa'insu ma ake son a isar da saƙonsu, to akan isar da saƙon ta yadda mutane za su fahimta. Alal misali, me ya haɗa mu da Indiya? Indiyanci. Wurin zaman mu daban-daban ne, yaren mu daban-daban ne. Bilhassali ma in dai ba ko musulmin da suke wajen ba, to wanda saƙon da ake isarwa galiban na wayanda su ba ma musulmin ba ne, su kuma addinin mu daban nasu daban, amma an fassara cikin yaren mu saboda wata manufa da ake da ita. Kai ba wannan ba ma, yaran mu ƙanana, na ga wani program da suke magana akan yadda za a samar da yadda muke karantar da yaro daga nazare ya je primary, ya je secondary, ya je jami'a. To haka nan.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Shine muna buƙatar maulidi ko da yaushe, ba mu ganin mun makara, kuma ba mu ganin cewa wannan wani ƙara'i ne muke yi ko wani abu mai kama da haka, saboda dalilan da na faɗa. Cikin dalilan, kamar yadda na ɗan fara magana sai muka samu yankewar wutar lantarki, shine cewa wani program da suka gabatar cewa yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yan musulmi, kamar yadda ake koyarwa daga nazari zuwa primary, zuwa secondary, zuwa tertiary, zuwa jami'a. To su ma haka suka tanada.
Suka keɓe gidajen talabijin kamar guda biyu ko uku, akwai ma na Turanci, akwai kuma na Larabci daban-daban, wanda suke nuna katun iri-iri 24 hours, awa 24 ana nuna katun ne. Akwai na ƙananan yara irin su Mage da Ɓera suna wasa. Wannan idan yaro ya zauna to yakan mance ma bai ci abinci ba, ba maganan ya je makaranta ko ya sallah ba. To sannan akwai na manya-manya wanda suka tasa 'yan sakandire, irin kamar wanda ake fassara bayanai da Indiyanci ana yi da Hausa. Kaga Indiyawa ne amma Hausa kake ji suna magana da ita, ko ba lura ba? To akwai kuma na 'yan jami'a wanda kuma za ka ga sun kera, sun yi mutane. Yau dai muna da mutane kaman masu kama da 'yan tsana ko ɗiyar roba, wanda yake za ka ga mutane ne amma ba mutane kamar da aka samu, ba halitta ba. Mutane ne aka abin da suna kyaftawa, suna magana, suna waye, suna kai da kawo, ba irin na dabbobi ko kwari ko tsuntsaye ba. To haka suke ɗauke hankalin mutane. To kaga a irin wannan yanayi da muka samu, kuma gidan kowa akwai, gidan kowa akwai satellite, gidan kowa, aljihun kowa akwai waya, ta mamaye ko'ina, sun mamaye ko'ina. To kaga kenan a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki, cewa banda ƙungiyoyin ƙwallo bila adadin, Barcelona, Real Madrid, wacece wacece, ga su nan daban-daban. Kuma ƙwallon ma aka yi mai gatanci, ƙwallon duniya, ƙwallon Afirka, ƙwallon matasa 'yan mata, ƙwallon matasa ƙasa da shekara 17 samari, ƙwallon hada ƙwallon dai wanda suke wato irin masu laluran ƙafafu ko wani mai kama da haka, hada ƙwallon makafi. Ƙwallo, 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 banda volleyball, banda basketball, banda cricket, ga sunan iri-iri wasanni sun cika duniya, wanda kuma duk target ɗin shine matasa, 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 musamman matasa 'yan mata da samari. Sannan ka je jami'a ka ga irin abin da ake a jami'a, ka ga yadda 'yan mata suke, ka ga yadda samari suke, ka ga irin maganganun da ake yi, ka ga irin abubuwan da suke gudana a jami'o'i da makarantu. Duka wannan ya wajabta mana cewa mu rayar da maulidin manzan Allah, saboda mu san menene sufofin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene saƙonsa wanda ya zo mana da shi. Don yanzu da wuya mutum ya zama, akwai wanda za a kwana 2 ko 3 ko sati ma bai karanta Alkur'ani ba, amma ba yiwuwa rana ta fito ta faɗi bai buɗe waya ya lallatsa waɗannan abubuwan da nake magana kansu ba. In kuma gidanci ne, bai yiwuwa a yi sati bai buɗe satellite gidansa ya gani ba, ko shi da 'ya'yansa su zauna su gani, ko ba haka ba ne? Gani yauwa, amma sai ya sati guda bai buɗe Alkur'ani ya karanta ba, ko kuma sai ya sati guda bai ma Annabi salati 1000 ba, ko yi istighfarin laifukansa sau 1000. Yana kawai yana kan social media ne. Wasu ma sukan kwana daga farkon dare har gari ya waye, ba su an karba gari ya waye, suna latsa-latsan wayoyi, musamman matasa. Wannan ya sanya dole mu rayar da maulidi, mu taruka irin wayannan. Kuma sannan banda wannan kuma ga kuma wayansu mutane an samar da su, su kuma ba abin da suke so shine a daina maulidin Annabi. Su kuma suna faɗa da maulidin Annabi ne, suna cewa shine ma shi bid'a ne, Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, da hujjoji daban-daban daban-daban. A lokaci guda kuma su ma akwai irin na maulidin da suke, suna maulidin ƙasa, suna gasan karatun Ƙur'ani, suna abin nan walimomi wanda walimomin cin zaɓe, walimomin kaza, walimomin kaza, wanda su kuma ma anzalallahu biha min sultan. Su kuma sai aka ajiye su a masallatai, su kuma nan ne aikinsu, da masallatai da makarantu Da yawo gari gari da ƙasa ƙasa, wannan wa'azuzzuka kamar na ƙasa ko na jiha ko na yanki ko na local government ko wani abu. Su kuma aikin su shine a daina maulidi, a daina ambatan annabi, a daina barin ambatan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a daina cewa annabi mai kunya ne, annabi mai kamewa ne, annabi ba a jin yasasshiyar magana a bakinsa, annabi mai kwana sallah ne, annabi mai kyauta ne, annabi mai kyakkyawa ne, annabi yana ƙamshi, annabi yana da sakin fuska, annabi yana son kowa, annabi a daina faɗa, duk a daina faɗan wannan, tunda shi bai yi ba kuma bai ce a yi ba, to a tattara a bari. To abubuwa nawa ne annabi bai yi bai ce a yi ba kuma shi yake yi ko suke yi? Guda nawa? Ba su da iyaka, ba ma su kirguwa. Ba irin wannan ba, har cikin abin da suka ɗauka shi ne komi da komi. Al misali, ba suna sa wando hannun bakin ƙwauri ba? To ka tambaye su hadisin da annabi ya sa wando. Akwai? Babu. Wannan dai wanda muke sa wannan babu. To shi kuma yanzu ya za mu ce? Tambaye suka ce ku kawo mana hadisi da wuri tabbatacce inda manzon Allah yake haka, yake riƙe hannu, yake dora dama akan hagu. Ku kawo hadisin, tabbataccen hadisi, annabi ina yake ajewa? Bisa ƙirji yake aza ko ƙarƙashin cibiya yake ajewa ko saman cibiya yake ajewa? Dama yake sa ko hagu? Kafaɗa yake riƙe ko zira'i? Saboda za ka ga mutane da yawa suna yi, wani ya riƙe nan, wani ya riƙe nan, wani ya riƙe nan, wani ya ɗora bisa ƙirji, wani ya ɗora ƙasa bisa ciki, wani bisa cibiya, wani ƙarƙashin cibiya. Ko ba haka ba ne? Wanne ne annabi cikin duka guda hudun da na zana? A'a, su za a tambaya, su za a tambaya. Ko kuma ga mutum ya lullubi ya taho da shi. Na'am, annabi yana lullubi, yana ɗan sa ɗan kyalle ya lulluɓa, amma in zai shiga bayan gida sai ya lulluɓa wani abu, in ya fito kuma sai ya cire ya aje. Amma duk inda annabi yake naɗi yake. Kamar yanzu sun mai da lullubin shine naɗin. Shi kuma ban san inda aka samu wannan. Su suke da abubuwan da za a yi hujumi akai ko a soka da yawa. To banda wa'ancan lalatun ga sunan daban-daban, to kuma cikin addini sai aka shigo mana da wannan kuma. Duk dai a nisanta mutane. To kuma lalle sun yi nasara. Sun yi nasara sosan gaske. Ka iya cewa sun yi nasara. Illa dai ita nasara akan addini ba ta ɗorewa. Nasara akan addini ba ta ɗorewa. Ko da mutane, mutum na ganin an yi nasara akan addini, wani ɗan abu kaɗan zai faru sai mutane su koma ba addininsu. Su koma lafiya lau. Saboda me? Saboda Qur'ani yana nan kuma baya canzawa. Da mutane an saita su bisa Qur'ani sai ga sun dawo mutanen ƙwarai. Da an saita su aka ce ga yadda annabi yake rayuwa, ga yadda abubuwa suke, ga yadda sako ya zo, ga yadda ya zauna da kaza, ga yadda, sai kaga komai ya dawo normal. Sai dai mutane ba su yadda a saita su da Qur'ani ba ne. To shikenan sai su je su yi ta bankaura. To wannan shine. Saboda haka wurinmu maulidi ba mu wajabta shi ba, muka ce wajibi ne, in ba a yi ba akwai zunubi, ba mu ce haka nan ba. Amma kuma ba haramun ba ne ta inda an yi akwai laifi ba, ba kuma haramun ba ne. Menene matsayin maulidi? Ja'izi. Ana iya yi, ana iya bari. In ana so muna iya yi. Muna iya yin wannan taron, muna iya yin shi da wata siga. Muna iya yin abinci mai rai da lafiya da nama da komi mu raba ma mutane a matsayin muna murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna iya taruwa nan wurin mu sauke alqur'ani, muna jin daɗin haihuwar manzon Allah, muna bitan abin da ya zo mana da shi. Muna iya da siga daban-daban, muna iya yin wannan taron, muna ma iya jerin gwano, muna iya ɗinka sabbin kaya mu shiga titi mu nuna murna da farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sai dawo ma mutum da sai mutum wani dawo cikin hayyacinsa ya ga cewa ga abin da ma shi ya kamata ya yi. To amma duk waɗannan tarin matsalolin da na karanto, to duk hadafinsu shine su raba musulmi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah ba dai mu ba, mu a san annabi mun daskare, a san annabi mu mun daskare. Saboda haka ba ma jin kwaba, ba ma jin kyara.
Kuma insha Allah ta'ala, bi iznillahi ta'ala, ran da aka je karɓan ladan yin maulidi, mutum zai ce yatsa. Na'am, in ka ce mana akwai kurakurai, quite okay, yayi, akwai kurakuran da ya kamata a gyara. Kuskure na sanya a rusa komai. Yanzu idan muka samu wani wanda shi baya da, yana da lalurar hankali, baya da cikakken hankali, sai ya shiga masallaci ya tsuguna ya abin da ya yi ya tashi, sai a ce a rushe masallacin. Haka na ake? To ya za a yi? Ta sai a gyara, sai a kawar, a gyara, a goge, ya koma a kunna tsintsiya ya ta kamshi masallacin, ko ba ka ba ne? To an kawo ka ce a cikin harkokin ku na maulidi akwai kurakurai, sai mu ce gwada mana su, sai ce da kaza da kaza, sai mu ce to mun janye. Ba shi an huta ba? To magana ta kare. To magana ta kare. To wannan kenan. To shi magana akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam magana ne akan imani. Imani kuma ka iya kasa shi gida biyu. Akwai imani gama gari, akwai kuma imani khasi. Imani gama gari shine duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to shi musulmi ne, kuma jininsa ya zama cikin kariya, dukiyarsa ta karu, mutuncinsa ya karu, dukiyarsa da komai duk sun karu. Sannan kuma yana da haƙoƙa akan musulmi na kowane irin haƙƙi. Yana da haƙƙin a yi masa sallama, yana da haƙƙin a gaishe shi baya da lafiya, yana da haƙƙin a raka shi makwancinsa na ƙarshe in Allah masa cikawa, yana da haƙƙin ya aure mata ɗaya har huɗu, yana da haƙƙin a gaje shi ya gado